أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano kuma babban yayana, Comrade Aminu Abdulsalam, mai girma Right Honorable Speaker Honorable Ismail Falgore, mai girma tsohon kakakin majalisa ta jiha Right Honorable Kabiru Rurum, kuma ɗan majalisar tarayya mai ci a yanzu, su kuma mai girma ciyaman na 'yan majalisar tarayya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP Honorable Jobe, mai girma babban bako a wannan rana, ɗan uwa wanda ya tattaki tun daga ƙaramar hukumar Jama'are daga Bauchi, Honorable Mubarak, wanda shi kaɗai ne tilo a dukkan wannan majalisa ta jiha ta Bauchi wanda yake riƙe da mukami na ɗan majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar mu mai albarka ta NNPP. Sai kuma masu girma dukkanin 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha da kuma shugaban ma'aikata na gidan gwamnati da SSG, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, directors general da executive secretaries, da ma wasu manyan kannan wanda suke wannan guri, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba dogon jawabi zan ba saboda ƙurewar lokaci da za a tafi a sallar tarawih. Amma dai na amfani da wannan dama mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan wata mai albarka kuma ya ba mu iko da rai da lafiya. Yau ga shi har mun shiga ko kuma mun sauke na 15. Muna addu'a ga Allah ya ƙara ba mu lafiya ya kuma nufa cewa za mu ga ƙarshen wannan azumi na watan Ramadan lafiya. Allah kuma ya sa muna cikin wayanda za a ‘yanta a ƙarshensa. Abu na biyu, ina so na yi godiya ta musamman ga dukkaninku, musamman wanda suke tattako daga Abuja suka shigo wannan gari domin mu sha ruwa tare da su, wannan majalisa na tarayya. Akwai sanatocinmu guda biyu, ɗaya ya so ya zo samun ruwa suka hana shi zuwa, amma ya turo kuma ya nemi mana fatan alheri, mu ma mun shi fatan alheri, wato Sanata Kawu Sumaila. Akwai kuma ɗaya, distinguished Senator Rufai Sani Hanga, wanda baya wannan ƙasa, ya je ƙasar waje domin duba lafiyarsa. Muna addu'a Allah ya ƙara lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Muna gode muku ƙwarai da gaske, honorable members, so da irin haɗin kai da ake bamu tun lokacin da muka fito neman zaɓe. Ba ma mantawa irin Wahalhalu da muka sha tare da ku. Kuma duk inda na juya nan na gan ku sai na ji daɗi, na samu annashuwa. Sai na ga kamar ma da ma a ce gobe ma mu sake kaɗa gangar kamfen mu fita. Don duk inda aka je ana tare, ana yin abubuwa cikin farin ciki, cikin kwanciyar hankali. A hau podium, a yi maganganu, a yi alkawarurruka. Tun safen aka fita da yawan mu ba ma cin abinci sai mun dawo. Amma ba za ka taɓa gani a fuskar ɗaya daga ciki ba na cewa an samu damuwa ko an sha wahala. Wannan ba abin da za mu cewa Allah sai mu ƙara gode masa. Haka kuma tun da Allah ya ba mu nasara muke samun haɗin kai, muke samun gudunmawoyinku ta kowane fanni. Ba na jin tun da aka rantsar da ku, aka rantsar da mu, an samu matsala da kowanne ɗaya daga cikinku har zuwa wannan lokaci da muke tare. Wannan ya nuna mu 'yan uwan juna ne, haka kuma abokan tafiya ne, abokan juna ne. Ina addu'a ga Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya tabbatar mana da ci gaba da yi wa al'umma ayyukan da ya kamata mu yi musu. Babban abin da nake ƙara jin daɗi musamman shine irin haɗin kan da muke samu daga 'yan majalisa na jiha, domin 'yan majalisar tarayya yawanci suma suna can suna abubuwa a Abuja, amma 'yan majalisar jiha ala kulli halin tare muke da su a wannan jiha, kuma duk faɗi tashi tare ake yi. Na so na yi amfani da wannan dama, Mr. Speaker, na gode muku gaba ɗaya, musamman saboda leadership ɗinka, yadda kake janyo kowa da kowa a kirjinka, babu bambanci. Kamar yadda Speaker ya faɗa, tun da majalisar nan ta fara zama, mu kuma muka shigo zuwa yau, babu wata buƙata ko wani ƙuduri da muka kai majalisa wanda ba ba mu shi ba, babu shi, ko sau ɗaya babu shi. Kuma abin sha'awar dai shi ne, mu a NNPP muna da 'yan majalisu 26. A APC akwai 13, wanda akwai ɗaya wanda har yanzu ba a gama sake zaɓe a wannan guri ba. Amma duk da opposition da ake da su na APC, kai ba za ka taɓa cewa akwai bambanci a majalisar jihar Kano ba, ba za ka taɓa faɗi shi ba. Abin sha'awa, duk sanda suka zauna, in ka ga sun yi muhawara, to ba muhawara ce ta son zuciya ba. Muhawara ce wacce ake so kowa ya amayar da abin da yake kirjinsa. Suna gama wannan, za ka ji ana tafi, ana ihu, ana rungumar juna a matsayin 'yan uwa. Wannan abu yana burge mu, yana ba mu sha'awa, kuma muna ƙara gode muku gaba ɗaya saboda irin wannan haɗin kai da kuke yi mana. Haka mu ma muna tabbatar muku cikin ikon Allah, ku namu ne, kuma duk abin da ya shafe ku ya shafe mu. Za kuma mu ci gaba da yin abubuwa yadda yake, za mu ci gaba da haɗin kai domin mu ceto al'ummar jihar Kano daga irin ƙangi da suka shiga, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, kuma domin mu tabbatar da cewa kuma da kuka yi alƙawarruka, in Allah ya yarda kun sami yanayi mai kyau, kun samu dama na aiwatar da waɗannan Alƙawarruka da kuka al'ummar mazaɓunku baki ɗaya. Ina gode muku ƙwarai da gaske bisa irin wannan haɗin kai da ake ba mu. Haka 'yan majalisar tarayya da sanatoci, irin ƙoƙarin ku na kare 'yancin al'ummar jihar Kano a Abuja da ma duniya ma baki ɗaya, sai mu ce muku Allah ya saka muku da alheri. Kowanne a cikin ku yana iya ƙoƙarinsa. Muna monitor, muna gani. Shi gudunmawa ba wai sai ka tashi ka karɓa abin magana a nuno ka cikin talabishin kana kumburi kana kuci, ba shi ne gudunmawa ba. Gudunmawa shi ne ka shiga da fita, ko a rubuce ko ka kai ziyara ofisoshin waɗanda ya kamata ka kai, domin ka tabbatar da cewa abubuwa wanda ya kamata a yi wa al'ummarka ko kuma wasu hakkuna nasu ka karɓo musu waɗannan abubuwa. 'Yan majalisar tarayya, mun san abin da kuke yi na irin wannan, kuma muna ganin ci gaba sosai a wannan fanni, saboda haka mune muku godiya. Muna fata za a ci gaba da irin wannan abubuwa da ake yi. Ina so na ce mu a jihar Kano ba abin da za mu ce sai hamdala. Ayyuka na musamman da ayyuka na ci gaban wannan jiha tamu na bunƙasa ta, alhamdulillah an yi nisa, ana nan ana yi, kuma muna ganin alherinsa. Ina so na gaya muku cewa irin ƙoƙari da muke yi, musamman kamar yadda aka yi magana na wannan yanayi da jihar Kano da ma ƙasa ta samu kanta na wannan yunwa da talauci, ba a kwance muke ba. Muna ta ƙoƙari domin mu tabbatar da cewa da abin da ya kamata mu yi, mun yi shi domin rage wa mutane raɗaɗi da suke fama da shi. A wannan azumi na watan Ramadan, cikin ikon Allah, mun farfaɗo da abubuwa da yawa, mun bijiro da hanyoyi na taimakon al'umma, musamman la'akari da yunwa da wahala. Muka ga ya kamata a tsaya a tabbatar da cewa fito da hanyoyi da za a rage wa al'umma wahala, musamman ta yunwa, wanda shi ne ya saka wannan azumi muka fito da ciyarwa a wasu wurare, sannan kuma muka yi yarjejeniya da wasu waɗanda in Allah ya yarda za su shigo su fara tallafa mana. A jiya cikin ikon Allah ɗan uwa Alhaji Aliko Dangote ya shigo Kano, kuma a wannan gida muka yi biki na ƙaddamar da ba da abinci ga masu buƙata, musamman talakawa a faɗin ƙananan hukumomi 44, kuma an ga yadda aka raba waɗannan abinci. Sannan na yi magana kan cewa gwamnatin tarayya ma ta ba da kayan abinci wanda ana nan yanzu ana koyau tun safe babban kwamiti da ke ƙarƙashin deputy gwamna da membobi su SSG, chief of staff da sauransu sun zauna ana nan ana tsari yadda wannan abinci wanda federal government ta kawo ƙarƙashin jagorancin Muhammad Tinubu za a raba su ƙananan hukumomi 44. Kuma mun ba da sanarwa cewa a yi ƙoƙari a shigar da 'yan majalisar tarayya da sanatoci da 'yan majalisar jiha a wajen raba wannan kayan abinci domin su ma al'umma su san tare da su ake yi. Haka kuma gwamnatin jiha ita ma ta yi shiri mai kyau yadda bayan an gama raba waɗannan rukuni guda biyu, Allah ya yarda za a zo a raba na gwamnatin jiha, inda yake zuwa sallah abinci dai zai wadaci waɗanda ya kamata su samu insha Allah. Haka kuma a ƙoƙarinmu na janyo mutane manya, musamman masu hannu da shuni 'yan jihar Kano, don su zo su ci gaba da ba da gudunmawa.
Mun zauna da shi Alhaji Aliko Dangote saboda mun ga irin ayyuka da yake wa ƙasashen kudu wanda suna da yawa. Mun zauna da shi, mun roƙe shi abubuwa da dama, musamman ayyuka da muke buƙata na tituna, a faɗaɗa titunanmu, a zuwa rage wa gwamnati wahala na fitar da kuɗi na yin waɗannan ayyuka. Ina mai farin cikin sanar da ku ko a jiya da ya zo ya yarda za a yi katafaren tituna guda biyu wanda suke a cikin birni da kewaye. Wannan tituna tituna ne na zamani, ba wanda ake zuba kwalta ba. Suna nan, ni na je Lagos na gani, titi ne na concrete wanda insha Allahu ba a san lokacin da wannan titin aka gama shi zai lalace. Ya yarda zai mana guda biyu. Yanzu har an sanar da ni cewa gobe in Allah ya yarda injiniyoyinsu za su shigo Kano domin mu haɗa su da namu injiniyoyin a je a gano waɗannan tituna da za a yi mana. Kuma na yi mishi alƙawari da kaina zan fita in je in nuna wannan guri domin mu nuna godiyarmu gare shi in Allah ya yarda. Abin da ya ƙara burge ni shi ne yana gaya min cewa in an yi waɗannan tituna akwai shataletale inda za su haɗu, saboda haka nan ma da kansa ya yi alƙawarin zai mana flyover a wannan guri insha Allah. Wannan yana nuna cewa abubuwa da ake yi na alheri al'umma suna karɓa, kuma ya nuna cewa akwai yarda cewa kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, tamu ba irin tasu ba ce. Tamu so muke a ci gaba, a yi ayyuka na alheri, a tabbatar da cewa kuma an zuba ido domin a tabbatar ba a yi almundahana na kuɗin al'umma ba. Saboda haka muna gode wannan ɗan taliki, muna kuma ƙara kira ga sauran manya wanda suke musamman asalin jihar Kano, su ma su fito su ba da gudunmawa yadda ya kamata. Hakan na so na yi amfani da wannan dama na kira musamman ga masu girma 'yan majalisar tarayya da sanatoci cewa duk da irin ƙoƙarin da kuke yi, muna fata za a dinga nemo mana ayyuka na tallafi daga ƙungiyoyi da suke duniya wanda kuma suna nan bila adadin a cikin Abuja, wanda duk abin da suke so shi ne a tuntuɓe su, suna nan da kuɗi na ƙasashensu. Inda Allah ya ba ku iko kuna Abuja, kuma za ku dinga shiga lungu da saƙo, amma duniya baki ɗaya muna kira gare ku a taimaka a dinga nemo mana irin waɗannan mutane domin su kawo mana tallafi insha Allah. Saboda ƙurewar lokaci ba wani abu za mu ce ba again, sai dai mu ƙara muku godiya, mu kuma ƙara tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda wannan zumunci da ke tsakaninmu zai ci gaba, zai ɗore insha Allah ba tare da mun samu matsaloli tsakaninmu da ku ba. Kuma muna muku addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka yadda kuka yi tattako kuka zo wannan guri. Allah Ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya taimaki addinin Musulunci, Allah ya kare mana shi, Allah ya ɗauke mana waɗannan wahaloli da muke ciki. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.